Suka ce fa'idatun azimatun wa garibatun wa jalbul amwali ko wa jalabu amwali duniya wa khairatiha. Wato fa'ida babba kuma mai ban mamaki ƙwarai wajen jawo dukiya ta duniya da kuma alhairan duniya su dinga shigowa ba ƙaƙƙautawa ta ko'ina. Masu yin ƙoƙari wajen aiwatar da ayyuka, to su sani, su san wani sirri da yafi kowane sirri kuma shine haƙuri. Shine haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alam annan nasara ma'as sabri. Ka sani nasara tana tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi. Yayewa tana tare da damuwa. Wa anna ma'al usri yusran. Ka sani sauƙi yana tare da ƙunci. Au kama ƙala alaihi salatu wassalam. So kakka taɓa tsammani Allah zai saɓa alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Wala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula. Kakka taɓa tsammanin Allah alƙawarin da yawa manzanninsa zai saɓa. Ya musu alƙawari zai ba su nasara. Sannan kuma ya faɗa musu a littattafan da ya ba su cewa baya saɓa alƙawari. To kakka taɓa tsammanin Allah zai saɓa alƙawarin da yayi na cewa in ka roƙe shi zai maka. Kuma duk abin da ka ga wato an yassare maka shi, an yassare maka roƙonsa, kana roƙonsa, to za a baka abin. Kuma ina ƙara faɗa, ina ƙara nanata muku, to idan ka bar waɗannan addu'o'in da ka ɗauka kana yi kake so ka cimma abin da kake so ka cimma, in ka bar su to me zaka kama ka cimma wannan abun? Me zaka kama? Tambayar da zaka dinga yi wa kanka kenan. Saboda haka a dage a jure. Yawwa, wanda duk ya dage da ƙwanƙwasa ƙofa za a buɗe masa. Allah ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan fa'ida ce babba, fa'ida ce mai girma wajen samun kuɗi. Shine ayar faɗin Allah ta'ala hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Wannan aya tana nan ina ga a cikin suratul Tauba. A cikin suratul Tauba za a same ta insha Allah. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Aya ta 59 cikin suratul Tauba. To ana karanta ta bayan asuba. Ana karanta kowane lokaci ma, ba lallai sai bayan asuba ba. Ana karanta ta ƙafa 450. Sai a karanta sunan Allah Wasi'u Jalilu, Wasi'u Jalilu, Wasi'u Jalilu a haka. Ba sai ka ce ya Wasi'u ya Jalilu ba. A Wasi'u Jalilu, Wasi'u Jalilu 450. Kafin ka karanta ayar 450, kafin ka karanta Wasi'u Jalilu 450, sai ka fara yin istighfari 100, sai ka fara yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100. To sai ka karanta ita ayar ta 59 cikin suratul Tauba, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun, ƙafa 450. Sai ka karanta Wasi'u Jalilu, Wasi'u Jalilu, Wasi'u Jalilu, sai ka karanta 450, 450 kenan. Suka ce fa'ida ce mai ban mamaki wajen samun kuɗi. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.